Wa musulmi ya rasu karatu ba duka malam. Da haka tura sun kware mu malam, wai muka biya musu kuma. Da an cire duka malam ba karatu. Yaro ba yanda za a yi laushi sai da duka malam. Amma a ce wai ba a dukan, to lalace zai dan musulmi. Dole in yi abin duka a dake shi, ko da maraye ne dole a dake shi. Dukan da za ta tsora shi akan daidai dan wa musulmi. Allah sa mu gani. Tayyib, yace yazidu bi ta'a, man ra'a minkum al-munkar falyughayyirhu bi yadihi. Mataki na farko annabi yace alamar imani ka ɗau mataki a kansa da hannunka malam. Amma kana ga 'ya'yanka malam suna da munkar safe da yamma ba ruwanka malam, kiɗe-kiɗe malam, suna yin lido, wani kwas, wani abin da ba shi bane, kai ba ruwanka, kurin kana musu murmushi, kana shaha kansu malam. To hada kai Allah ya tashi duka, kai ne abin duka malam, kai ne abin duka. Akwai wani mutum aka je mutum bai da me abin da zai ga a cikin kabarin sai abin da ya aiwatar. Annabi kuma ya ce wal waladu min sa'i abihi, da kuma aikinka ne, in nagari nagari ne, in kuma ba nagarin ma ba aikinka ne malam, zai rinka gudana akan ka ila yawmal qiyama. Da haka babu hadari kamar ƴaƴan wa musulmi. Allah sa mu gani. Abu na biyu manzon Allah ya ce falyughayyirhu bi lisanihi, dole ka tashi kai fadakarwa, kai wa'azi dan wa musulmi. Alamar imani malam fadakarwa. Wannan kuma shine haƙiƙanin addini. Addini annabi ce nasiha, shi addini nasiha ce ga juna. Dole musulmi mu yawaita nasiha ga junanmu. Kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dan zamar mu lafiya da zamar da sukunin ƙasar mu shine Allah ya ce manzon Allah ya ce. Idan aka rasa wannan dan uwa musulmin, ƙasa ba za ta zaunu a gare mu ba. Wani mutum aka je binne shi kabari, Allah ya mai cikawa. Da aka je kabari ya ƙi gama karɓar sama. Aka tambayi ma'aifiyarsa ta ce mutum ne nagari, yana man da'a, yana man komai. Aka tambayi matarsa ta yaba. Aka zo gurin ƴaƴan, a nan ne ya saka ci malam. Dan wannan amana ce ta Allah subhanahu wataala, macin amana kuma ba zai kai labari. Farkon abin da Allah zai tambaye ka idan ka je kiyama, ainal amana, tarbiyyantar da ƴaƴanka da ɗora su akan daidai. Dan ƴaƴanka aikinka ne. Allah ya ce wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, za mu rubuta abin da ka kaddamar da aikin da ka bar a baya. Ƴaƴanka aikinka ne. Ka kiyaye da kyau ɗan uwa musulmi. Wallahi kana kabar za su rinka, in dai baka yi hattara, za su rinka aika maka abin da me zai bakanta maka rai ila yawmal qiyama. Sakonni kala kala za su rinka tura maka, kuma aikinka ne. Annabi ya ce, Allah ya ce wa an laysa lil insani.